Muslim da Imam Ahmad sun fitar da hadisi da Tirmidhi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yace manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ishtadda ghadabullahi ala qaumin fa'alu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tsananin fushin Allah ya, wato fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka yi wa annabi, suka yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama irin wannan, sai ya nuna haƙorinsa. Manzo Allah ya ce ishtadda ghadabullahi ala rajulin yaqtuluhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sabilillah. Tsananin azaba ya tabbata, fushin Allah ga mutumin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe shi. Shi yasa zaka ji a yaki ba zaka ji an ce annabi ya kashe, ya kashe, ya kashe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da jaruntarsa baya kisa sallallahu alaihi wasallam. Dan duk wanda annabi ya kashe, wanda ya shiga uku. Annabi ya sa takobi da kansa ya kashe shi, duk tausayin da yake da shi, lalle wanda ya shiga uku. Saboda haka za mu ga wasu malamai suka ce a nan ba duka waɗanda suke wannan lokacin da aka yi wa annabi wannan raunin abin fushin Allah ya shafa ba, ya shafi wanda ya mubasharar wannan, shine Amr ibn Qami'a. Akwai wani ana cewa shi Amr ibn Qami'a, shine wanda ya ɗauki dutsen da ya sari annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, har ya ji masa rauni. To shi bai musulunta ba, a kafircin sai ya mutu, dan ya je ya girbi abin da ya aikata. Amma da yawa daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Uhud sun musulunta, kuma musuluncinsu ya yi kyau. Saboda haka halartar yaƙin Uhud ba shi yake nuna cewa duk wanda ya halarci yaƙin Uhud ba, wanda haka ta faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan addu'a ta shafe shi ta fushin Allah din, ba kowa ta shafa ba. Sai yasa malamai suka ce ta shafi shi wanda ya ɗauki gabarin abin, ya aikata abin, kuma sai ya zanto bai rabauta ba, har ya mutu bai musulunta, bai mutu a kafirinsa.